To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nake ta tallata muku wannan project mai suna MetaPro. So yau alhamdulillah, yau an wayi gari cewa an yi launching na wannan company na MetaPro. So abin da nake so da ‘yan uwa a nan gurin musu ƙarin haske shine, wannan MetaPro, duk wanda ya kalli system ɗin, ya kalle shi da kyau, zai ga zubi ne exactly Metaforce. So ma'ana copy na Metaforce ne, sai dai kowanne muna mishi fata na gari kuma muna mishi fata alkhairi. To ƙarin bayanin nake so da zan yi shine, duk wanda zai registration, don Allah don Annabi ya yi registration based of abin da ya san cewa ko da a ce ya rasa su ba zai damu ba. Dalili shine project ɗin nan sabo ne, yanzu za mu yi shi, kuma abubuwan da ke ciki Allah ne kaɗai ya sani. Wannan ƙoƙari da muka rinƙa yi, muna nufin alkhairi ga kowa ne. Dalilin da ya sa na yi ta ƙoƙarin nuna ma jama'a wannan project a zo a yi shi domin amfanuwa. Idan ka san cewa ba za ka iya jure ma abin da za ka sa ba, to kar ka yi, kar ka yi, ba irin naka ba ne. Wa'inda suke iya shiga participating, su iya shiga rintsi domin su yi achieving a rayuwarsu, da su nake. Su yi amfani da damansu iya iyawansu, wanda suka san cewa ko da sun rasa shi, so ba za su damu ba. Kun gane ko? Fatan mu nasara. Wannan project yana da tsare-tsare da dama wanda kun gan shi a cikin road map ɗinsu, tun daga kan royalty NFT zuwa duk wasu program ɗinsu kamar yadda suka tsaro a cikin road map ɗin. Wasu abubuwan ba za mu iya gani ba, dole dole sai mun shiga cikin system ɗin sannan mu gani. Kai tsaye dai ina son nuna muku yadda ake registration ga wanda yake da hali, wanda yake ganin cewa zai iya tafiya a cikin wannan system. Idan aka baka link ka kwafa, za ka zo ka shiga ka taɓa browser, ga browser nan. Bayan menene ka kawo wallet ɗinka, ka kawo USDT ka a ciki, kamar nan kun ga USDT ɗina, na riga na sa dala 32. So ga BNB ɗina Smart Chain gas fee na sa. So abin da zan yi, an bani link na kwafa, zan zo in taɓa browser. Gashi na taɓa browser, zan jira ya buɗe. Bayan na jira browser ɗina ta buɗe, me zan yi? Zan zo zan taɓa nan guraren domin in yi pasting link ɗin da na kwafo. Bayan ka yi pasting link ɗin da ka kwafo, za ka zo ka taɓa search, ga search nan ya fito a gefe, sai ka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa search, sai ka zo ka taɓa ɗigo-ɗigon nan guda uku kamar haka. Gashi nan ka taɓa su, za mu ɗora su akan network na mene? Za mu zaɓi network BNB network. Kun gane ko? Ga BNB Smart Chain, za mu taɓa shi kamar haka. Already mun ɗora network na BNB. Menene za mu yi? Za mu yi connecting wallet. Idan ya nuno maka haka, za ka yi connecting wallet. Za ka zo ka taɓa ɗigon nan, gashi nan zai canza. Kun gane ko? Zai canza. Mu ɗan yi haƙuri kaɗan, akwai matsala na network. So idan ka riga ka yi, sai ka zo ka taɓa mene? Connect wallet. So za ka zo ka taɓa connect wallet. So ga Trust Wallet nan ya kawo mu, za mu zo mu taɓa Trust Wallet. Za mu jira ya connected. Da Allah a bi a hankali saboda registration ɗin ya tafi successfully. Bayan ya nuna maka haka, sai ka zo ka taɓa registration. To bayan ya gama booting ɗin shi, zai buɗe kamar haka, sai ka taɓa approve. Za su ɗan yi cajin ka na wannan fee na BNB.
Duk wanda ya riga ya rajista Metaforce ba shi da bambanci da wannan, ba zai sha wahala ba. Connecting wallet BNB ne, za ka yi connecting wallet ɗinka, zai buɗe maka, za ka zaɓi Trust Wallet, to kuma zai taka tafi, zai kawo ka inda za ka yi connecting approve, za ka yi approve. So yanzu yana mana connecting ne, za mu ɗan jira shi ya gama connecting. Nan in kuka karanta za ku ji ya ce automatic refresh. So za mu ɗan jira shi daga 30 minutes to 90, 30 second to 90 second. So insha Allahu rabbi zai buɗe, saboda yanzu yana booting kan. Kamar yadda nake faɗa, mutum ya amfani da abin da ko ya rasa ba zai damu ba. Kuma insha Allahu rabbi wannan abu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi shi da ƙarfinmu kuma da yaƙininmu na alkhairi a ciki, tunda sabon abu ne wanda ya zo da tsare-tsare, tsari kuma irin na tafiya na Metaforce. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan shi ne hanyar da ake bi a registration hankali kwance. Yanzu muna jira ya gama buɗewa ne. To alhamdulillah, gashi registration successfully. To alhamdulillah, bayan na gama registration ɗina successfully, so shikenan. Abin da zan yi a nan shine yawwa, so idan ya shiga ya shigo da kai nan guraren, abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa yanka yankan nan guda uku, ga su nan. To za ka taɓa, zai zama haka. Ga inda aka sa program, ga inda aka sa mene program. In kuka duba nan guraren za ku ga tsare-tsaren su. Akwai royalty NFT, akwai news and event, akwai pro academic, akwai support, akwai pro DApp, akwai pro NFT, akwai ga su nan dai duka tsari, ga pro token shi ma duka in kuka taɓa za ku ga coming soon, coming soon. To amma mu za mu je mu yi registration ne. To ga wani guri da aka sa program, ga shi nan program. To nan za mu zo mu taɓa kamar haka. Idan muka taɓa program, za mu jira shi ya buɗe. Za mu jira ya buɗe. To yana buɗewa, in kuka duba nan za ku ga Power Block Global is coming soon. Kun ga ga X Matrix coming soon. Kun gane ko? Waɗannan duka tsare-tsare ne waɗanda suke yanzu ake kai yanzu insha Allahu rabbi. Yanzu kawai abin da za mu yi nan, ga level 1, level 2 har 12. Za mu zo mu taɓa more details ɗin nan. Mun taɓa more details, za mu ɗan jira ya buɗe. Idan muka jira ya buɗe, zai buɗe mana slot kamar haka. Kun gane ko? So za mu ɗan jira ya buɗe. Kun gane? So akwai ɗan issues na network tunda yanzu program ɗin akwai issues na network. To idan har ya buɗe muku slot kamar haka, to ga slot level 1, za mu zo mu taɓa kan shi kamar haka. Za ku taɓa kan slot ɗin, za ku je ku yi activating. Akwai matsala na network da Allah, I'm sorry. So na ɗan yi reloading saboda akwai issues na network. So za mu ɗan jira ya gama. Kun ga ga level level, yanayin da level ɗin suke. So za dai a nan dai ne za mu yi activating, amma muna jira network ɗin ya ɗan saki. Daga nan guraren ba abin da ya rage maka, za ka yi activating level 1, ka yi activating level 2, gashi nan har izuwa mene level ɗin da kake buƙata. Kun gane ko? Level 1 $3, level 2 $6, level 3, gashi nan dai.